من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyakkyawa su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana zagayewa wannan sati a daidai wannan lokaci a cikin wannan jalsa mai albarka wadda muka bayanin akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna muwafaqa. Muna cikin babe na huɗu wanda ke bayanin mu'jizojin annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan babe, kuma yadda mallam ya yi bayani, ya kunsa masa fasali 30. Muna cikin fasali na 19 wanda ke bayanin maganar sandararrun abubuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sandararren abu, ana nufin abin da bai ji, bai gani, bai motsi, shi ma annabi magana ko kuma shi annabin shi masa magana. To hamu ha gangaro ga kalamun hayawanat ko a maganar dabbobi da sauran ƙwari, wanda yake muna cikinsa ne lokacin dakantar da mu a mun ka tsaya. Karatunmu na yau wa an Abbas ibn Mirdasin, an gan shi ko? Malla ya ce an amsar daga Abbas ibn Mirdasin, an ce innahu min sahaba, yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sun haga ma'aiki, sun kai imani da ma'aiki, kuma sun kamu da musu da imani ba. Dama shi ake ce masa sahabi, wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da annabi, an gane ko, kuma ya rasu ya mutu bai tada imanin nan ba, to hada huwa sahabi. Amma ko kai zamani da manzon Allah, kai imani da shi, in baka ga annabi ba, to la tusamma sahabiya, ba sahabi hake ba, an gane ko? Ko kai zamani da manzon Allah, kai imani da shi, da baya ka kahirta bayan imanin nan, kamar Mata ibn Ubay ke, kun san yayi imani da annabi, da baya kahirta. Saboda sata yayi, an ka ɗebe masa hannu ya cire, ya kahirci, ya koma makahircinsa. Kun ga irin Umatu ibn Ubay rikin la yusamma sahabiya, ba sahabi ba ne, dan yayi imani da ma'aiki, yayi zamani da ma'aiki, amma ya mutu ba da wannan imanin ba. Da saboda haka sai wanda ya tara waɗannan sharuɗa shi ake ce masa sahabi. Wannan abin nan Abbas ibn Mirdasin ya tara waɗannan sharuɗa, yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sha'iri ne kuma wanda ya kyautatar da waƙa, sannan zarumi ne, an gane ko, mai abin nan, mai shaja'a wajen yaƙi. Sannan an ce yana cikin mutane masu canceni, duk wasu abubuwa waɗanda an na abin nan na ƙazamta waɗanda shari'a ta haramta, to tun shari'a ba ta haramta su ba, shi ya nisance su. An ce wa kana mimman harrama al-hamra ala nafsihi fil jahiliya. Eh, shina cikin waɗanda sun ka haramta ma kansu giya tun Allah bai haramta ta ba, kamar irin sayyidina Abubakar, kun san ko shi haka yake, kana mimman harrama al-hamra ala nafsihi fil jahiliya. To yana cikin ire-iren su, an gane ko? Kuma an ce yana cikin mu'allafatu qulubuhum, sannan musuluncin sa yayi kyau. Inna Allah ta'ala nawwara qalbahu bil iman. To ga abin da an musabbabin musulunta shi Abbas ibn Mirdas, lamma ta'ajjaba min kalami Dimari, lokacin da yayi mamaki daga maganar gunkin Dimaru, dan wani gunki ne wanda an gare shi wanda yake bauta da shi da jama'arsa, don shugaba na cikin jama'arsa shi Abbas ibn Mirdas. Eh, gunki suka bauta ba. Eh, abin da a sunan gunkin Dimaru. Eh, mun gane ko?
Lokacin da shi Abbas ibn Mirdas ya yi mamaki, gumkinsa ya yi magana. Wayan sha da shi'ira da rerawarsa waƙa, shi gumkin ya rera waƙa allazi zakara fihi nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanda gumkin ya ambaci manzon Allah cikin waƙa, kina yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ai abin nan gumki jama'atun ne, tun da sandararren abu na bai ji bai gani bai motsi. To yau sai ga gumki ya rera waƙa yana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An san cewa wani taratan wani lokaci aljannu na shiga cikin gumki su yi magana, masu bautar gumkin su aza gumkin ne ke magana, alhali aljannu ne. To wannan gumkin na Damaru na shi Abbas ibn Mirdasin, Allah shi ya hurtar da shi. An gane ko? Ya rera waƙa ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana cikin mamaki ga gunkin suna waƙa shi na yabon annabi cikin waƙa, kuma shi bai imani da annabin gaba. Fa ya za da'iro sakada, sai ga tsuntsu ya faɗo da sama. Tsuntsu sai ga shi ya faɗo da sama bagatatar alaihi, kuma haka ɗaya bisa ga farmaki ya gan shi gama gare. Fa qala da'iru, sai tsuntsun ga ya ce, ya Abbasun, ata'ajaba min kalami dimarin? Ya kai Abbasu, kana mamakin magana gumkin Dimaru? An gane ko? Wala ta'ajaba min nafsika, baka mamakin kanka? Ai ka ha gumkin Dimaru mamaki. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya da'u ila al-islam. Tsuntsu ya ce ma Abbas ibn Mirdasin, ga manzon Allah can fa yana kira zuwa ga musulunci, wa anta jalisun, ga ka zama cikin gidanka. Ai ka ban mamaki. Can da ya ce min kalami dimari, ko sai ce sanamihi. To sanaman nan badali na daga dimaru, badalul kulli ne min al-kulli. Lamma ta'ajjaba min kalami dimarin sanamihi, lokacin da ya mamakin magana abin nan gumkin Dimaru, gumkin sa da yake bauta ma, badalul kulli ne min al-kulli. Yanzu na gan shi a ce ba mu haɗe shi ba. An gane ko? To tsutsun ga ya ce wa anta jalisun, ga ka zaman ka, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana kira zuwa ga musulunci. To sai
كان سبب إسلامه.
Wa anta jalisun fi manzilika mutahallifun an ijabati da'awatihi allati hiya sa'adatul uzma, wanda yake ita wato arziki babba ta abada. To fa kana zalika, wancan abu ya kasance jin maganar ga ta tsutsu ya shaidi annabi da annabci da manzanci, sannan ga gumkin Dimaru ya rera waƙa ya yabi manzon Allah. To sai kasance sababa islamihi, shi an musabbabin musuluntarsa, shi Abbas ibn Mirdas. An ce yayo hawa cikin wato abin da zalimi 300 cikin jama'arsa, ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta tare da mutum 300. Dama shugaba ne cikin jama'arsa. An ce falan mara ahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tabassama, annabi na ganin shi Abbas ibn Mirdas, sai annabi ya murmushi ya yi dariya. Qala ya Abbas, haddithana bima ra'aita. Annabi ya ce Abbas ibn Mirdas, ba mu labarin abin da ka gani. Kun ga inna hadha min al-mughayyabat, wannan yana cikin mughayyabatu da an ka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanar da annabi abin da ya gudana tsakanin shi Mirdas da Abbas. An gane ko? Abbas da Mirdas da gwamkin ganashi da magana tsuntsun ga. Annabi ya ce ba mu labari. Fa qassa alaihi alqissa, sai ko shi Abbas ibn abin nan Abbas ibn Mirdas yabba manzon Allah qissarsa. An gane ko? Wa aslama, yan musulunta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an ce musuluntansa ya kyau. An gane ko? Saboda haka wannan kissa ta abin nan magana gunki ya shaidi annabi da annabci, to kissa ta yi ta'addi suna da yawa. An gane ko? Za a ji kissoshin daban-daban. To sai to an Jabir ibn Abdullah, an karɓo daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ka yarda da shi. Wani hadisin bai haƙi ya rawaice shi. An rajulin, Daga wani mutum, an ce sunan mutumin nan Yasaru, sannan baka fata ne shi. In gane ko? A tannabiya ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da an kai yaƙin Haibar. An ce ma can an haka shi Haibar. Shi wannan mutumin yana musulunta ya shiga yaki an haka shi. Innahu ma salla qad, bai taba sallah ba da ɗaya ko raka'a bai taɓa Allah ba. Annabi ya ce innahu min ahlil janna. Wannan yana cikin mutanen aljanna. Duk mai son wannan dan aljanna to ya taho gashi. An gane ko? Yasaru a sunan shi. Wa amana bihi, ya yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ala ba'd husuna Haibara, shi manzon Allah yana akan sashen biranen Haibara. An gane ko? To a wannan lokaci na yayin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana fi ganamin yar'aha lahu, yana ma cikin tumaki ne musu kiyo, dan waɗannan tumakin na mutanen Haibara ne. Shi ko wato abin nan an ce bawa ne baki, baka fata ne. Bawan mutanen Haibara ne, yana musu kiyo. To sai ne qala ya Rasulullahi, sai shi wannan a makiyayin ya ce, ya manzon Allah, wa kaifa bil ganami? To ya za a yi da tumakin gada nake kiwo na jama'a? Ya zan yi da su inna musulunta? Qala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa, a hasibu juhaha ko? Eh, ka jefa tsakkuwa ga huskokinsu. Ka ɗauki tsakkuwa ka ɗiba ka watsa ma huskokinsu. Fa inna Allah sayu'addi anka amanataka, Allah zai ba da amanan nan taka. Ko wace bisa za ta kai kanta gida inda masu ita. Annabi ya ce mishi kai haka nan. An gane ko? Fa fa'ala, sai ko ya aikata. Ya ɗibi tsakkuwa ya watsa musu ga huska. Fasara kullu shatin hatta dahala ila ahliha. Eh, fa inna Allah sayu'addi anka amanataka ko wa yurudduha ila ahliha. Allah zai mai da amanan nan taka. An gane ko? Ya mai da ita zuwa ga masu ita. Fa fa'ala, sai ko aikata. Fasara kullu shatin hatta dahalat ila ahliha. Ko ce karamar bisako ta kama hanya tattahi hatta abin nan ta sadu da masu ita. Kun ga hada min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai shi annabi ya ɗibi tsakuwar ya jefa mata waken ba, a ce a ɗibi tsakuwa a jefa musu. Mun gane ko? Kamar sahabban nan nashi guda biyu da sun kai dare inda yake fi lailatul muslima, cikin dare mai tsananin duhu, kuma ga su nesa. Annabi ya ɗeba tsumajiya ya ba su, ya ba ga guda, ya ba ga guda, ya ce ku ɗora ya da su, kuna dibin hanya haka ka gida. Sun haka kasance kamar security light, suna kamar da aka riko hitala hannu, haka sun ka riƙa waɗannan tsumajiyar, wanga ya riƙa guda, wanga ya riƙa guda, suna cewa suna yadiya da su fiye da latin musulma cikin dare mai tsananin duhu. To kun ga ba shi annabin ya riƙa ya yada ba, a ce a yada tsumajiya ta zan hitila, kuma an kai haka nan kuma ta zan hitila ce. Saboda haka yanzu ba shi annabin ya ɗibi tsakuwa ya watsa ba, a ce a ɗiba a watsa musu. In gane ko? In wake nawa ma ramaita idan ramaita walakin Allah harama. Sadda annabi ɗibi tsakuwa ya watsa maka rai, ko ne kahiri ya ji wannan tsakuwa cikin idanu, da annabi ma ya yi umarni cikin sahabbai ya ce wani ya ɗibi tsakuwa ya watsa, to da kowa ya ji tsakuwa nan cikin idanunsa. Dama shi radiyallahu anhu wa radu anhu, an yadda da kai kuma an yadda ma, an yadda da kai an karɓe ka kuma an yadda ma kai duk abin da haka so. To sai mu wa Anas, an karɓo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Allah ka yarda da shi. Wannan hadisin sahihi ne. Ahmad ya rawaice shi, Bazzaru ya rawaice shi. Da halan Nabi sallallahu alaihi wasallama haida ansariya, manzo Allah ya shiga wani lambu na mutumin Madina. An gane ko? Wa Abubakarin wa Umar, da Abubakar da Umar sun shigo wannan lambu.
Wa fil ha'id ganamun ko? A cikin lambun nan akwai tumaki. A'a. To, da halan Nabi sallallahu alaihi wasallam haida ansariyin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga lambun wani balansare mutumin Madina. Wa Abubakarin wa Umar, da Abubakar da Umar su nawa kenan? Eh? Su uku har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa rajulun min al-ansari, da wani mutum cikin mutanen gari, cikin mutanen Madina. Sun zan su nawa kenan? Wa fil ha'id ganam, alhali cikin lambun nan akwai tumaki wanda ake kiwo. Fasajjada lahu, sai ku yi sujuda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cinkan annabi cikin su. An gane ko? Sai tumakin ga gaba ɗaya sun ka taso, sun kai sujuda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce ta'aziman lahu lima shahada min nuri nubuwatihi, saboda girmamawa ga manzon Allah da abin da Allah ya gwada musu na hasken nubuwar manzon Allah, wa alhama hamin ma'rifatihi, kuma Allah ya cusa musu sun gano cewa lalle wannan annabin Allah ne, manzon Allah ne. To saboda haka sai sun ka zo sun kai sujuda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin gane ko? Sai dai shi sujada tumaki tana da bambanci da sujada ta mutane. Kin gane ko? Eh, sujadar tumaki tana da bambanci da sujadar mutane. Don kada ka ce to ai ba a kowa sajada in ba Allah ba. An gane? Su tumaki ba jinsin mutane ba ne. Sujudarsu ta girmamawa ce, kuma laysa mamnu'an, ba a hane irin wannan sajada ba, Allah bai hane su ba. Kamar irin sajadar da taurari sun kai ga Annabi Yusuf alaihi salam. Ai ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban ko wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. To saboda haka su ba a hane su ba. Wannan sajada ce ta girmamawa, kuma suna yanka da umarnin Ubangiji. To lokacin da tumakin ga sun kai sajada ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce, da ya ga wanga abin ban mamaki, nahanu ahaqqu bis sujud laka minha. Manzo Allah, mu mun kai cincinta mu yi ma sajada bisa ga waɗanga tumakai. Tumakai na ba su da hankali, amma an ka sa masu hankalin su yi ma sajada, ai mu mun ka cancanta da yi ma sajada. To an ce wannan abin nan maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Abubakar yawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya mai san mai da amsa, kuma wanda ya mai san ma balaraben nan da ya ce bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kire itanya, itanya ta zo. Kun sa annabi shi ya ce je da kansa ya ce manzon Allah yana kiran itanya. To lokacin da itanya ta jawo sayunta ta zo ta yi sajada ga manzon Allah, da shi balaraben ya ɗimauci, mamaki ya kama shi. Kun san ya ce ya Rasulullahi, ka bari ni ma in yi ma sajada kamar yadda wannan itanya ta yi ma sajada. Annabi ya ce ba a wa kowa sajada in ba Allah ba. Da ina umarnin wani ya wa wani sajada, to da na umarci mace ta wa mijinta sajada saboda girmamawa. To irin wannan jawabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma Abubakar, cewa ba a wa kowa sajada in ba Allah ba. Ga wata riwaya an ce shi Abubakar ɗin da kansa abin da ya ce nahanu ahaqqu bis sujud laka minha law kana sujudu li ghayri Allah ta'ala. Da alawa wani Allah sajada, to da mu mun ka cancanta mu yi ma sajada ya Rasulullahi. Shi da kansa Abubakar haka ya ce, da ana wani Allah sajada, ya tauge, to da kai mu ya kamata mu yi ma sajada ya Rasulullahi. Zo mu ci gaba. To an Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ka yarda da shi. Wannan hadisin Bazzaru ya rawaice shi bi sanadin hasan. To sai ni akwai hadisin Sa'alabatu ibn Maliki yana nan tahi. Shi ko Abu Nu'aymin ya kawo shi. Da hadisin Jabir da za mu haɗe, shi ko Ahmad ya rawaice shi da Darimi da Bazzaru da Baihaqi. To shi wannan hadisin na Abu Huraira ya ce da halan Nabi sallallahu alaihi wasallam haidan, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani lambu Ja'ahu ba'ir, sai wani raƙumi ya taso wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce wannan raƙumin wato yana abin nan, yana kiyon wannan lambun ne. Ma'aiki na shiga, sai raƙumin ya ga nurun nubuwati, sai ya taso, fasa jadalahu, ya ba manzon Allah sujuda, ya gaida annabi. Sannan wadda kara mislahu, an gane ko? Shi Abu Huraira ya ambaci kwatankwacin wannan hadisin na sajadar raƙumi. To sai
ومثله عن ثعلبة.
An ce shi Abu Huraira shi ma abin da ya ce, hadhihi bahimatul la ta'qilu tasjudu laka wa nahnu na'qilu. Yanzu waɗanda dabbobi ne ya Rasulullahi, ba su da hankali, amma ga mu muna da hankali. Wa nahnu ahaqqu an nasjuda laka, mu mun kai cancanta mu yi masa sajada. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wa Abu Huraira, la yuslihu li basharin an yasjuda li basharin, bai yiwa ga mutum cewa mutum sajada. Mun gane ko? Walau salaha, da yana kyautatuwa wani shiwa wani sajada, to la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha, da na umarci mace cewa mijinta sajada. Haka ma yake ga wa Abu Hurairah da ya huɗu ga magana, kuma da yadda aka ga ma wancan balarabe na kauye, lima lahu min al haqqi alaiha, don irin haƙƙin da aka miji akan mace. To da ana wa wani sajada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujuda. To sai wa misluhu, an rawaito kwatankwacin wannan hadisin fil jamali, an gane ko? Ga hadisin raƙumi shi ma, an sa'alabatu mun malikin, daga sa'alabatu mun malikin. Wannan hadisin shi na muka ce Abu Nu'aym ya kawo. Sa'alabatu mun malikin yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi an kai yaƙin Uhud. Shi sa'alabatu mun malikin, an ce tare da babansa ya zo da Yaman, suna bisa ga addinin Yahudanci. Shi yasa Alabatu Malikin yana cikin abin nan kabilar Bani Quraiza. To sai musulunta ko musulunci shi ya kyawu. To an so daga shi Alabatu Malikin wa Jabirin da Abdullah, ko da Jabirin da Abdullah, wa Ya'lamuna Murra, da Ya'lamuna Murra, wa Abdullah ibn Ja'far. Qala, kowannen su ya ci, an gane ko? Wa kana la yadkhulu ahadun al-ha'ida illa shadda alaihi al-jamal. Raƙumin gada an ga ciyawa manzon Allah sajada, kowannen su waɗanga abin nan sahabban sun ga ce lalle ba wanda ka shiga wannan lambu ba shi raƙumin nan yayi ɗauki ya taso zai halaka shi. An ce innahu jabalun aqur, raƙumi na mai cizo, irin miyagun abin nan mugan raƙuman nan ne masu abin gami ake ce ma abin nan da kokiya ko? To duk wanda ya shiga lambun nan, in dai ba wanda ya zanda ma abin nan ya saba abin nan ya saba shiga wannan lambun ba, raƙumin ya saba da shi, to lalle raƙumin nan zai ɗauki gare shi. Kuma in bai gudu ba, raƙumin nan zai halaka shi. To sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wannan lambu. Falamma da hala sallallahu alaihi wasallama alaihi, da manzon Allah ya shigo wato akan wannan raƙumin cikin lambun, da ahu sai manzon Allah ya kira shi, ya kira raƙumin. An gane ko? To sai ko raƙumi ya taho sannu sannu a hankali har ya kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ladabi. Fa wada'a mishfarahu fil ard, ya aza leɓarsa ga ƙasa, leɓarsa na ƙasa, ya aza shi ƙasa. Wa baraka bayna yadayhi, ya gurhana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hadamahu, manzon Allah ya akalance shi. Ya mai akalancewa? Eh? Fa hadamahu, ya akalance shi, ya sami shi akala. Manzon Allah ya sami shi akala wannan wanda aka samu shi. Wa qala, sai manzon Allah ya ce mara ƙumi, ma baina samai wal ardi shay'un illa ya'lamu anni rasulullah. Ba wani abu wanda tsakanin sama da ƙasa face ya san ni manzon Allah ne. Annabi ya ce mara ƙumi, ga raƙumi ya sadda kansa ƙasa, Leɓarsa ƙasa yana sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa asil jinni wal ins, sai ha kahirin mutum, sai kahirin aljini da kahirin mutum. To waɗannan su ɗi abu sai da nubuwa ta ba da risala ta. Amma duk abin da a sama da ƙasa da abin da tsakaninsu, to yana shaidu cewa ni annabin Allah ne, manzon Allah ne. Annabi ke gaya mara ƙumiwa ga magana. An gane ko? Illa asil jinni wal ins. To me yasa ma'aiki ya gabatar da aljannu, kahiran aljannu da kahiran mutane? An ce saboda su aljannu su an ka fara halitta duniya, kayan Allah shi fara halitta, to aljannu Allah ya fara halitta. Ana ce musu banur janni ko? Sun ka yi sabo, sun ka ɗora kashin junansu, Allah ya tahiyar da su, sannan an ka halicci mutane. Saboda haka aljannu Allah ya fara halitta kayan mutane. Sannan kuma aljannu su sun ka fara saba ma Allah. Tunda kun ga wancan sabon da sun ka yi da kashin junansu, kuma su a farkon masu sabon Allah. Kun gane ko? Eh, dan shi lokacin da Allah ce mala'iku inni ja'ala fil ardi halifa, zan sanya mamayi cikin ƙasa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Allah ya zaka sanya waɗanda za su ɓanna cikin za su zubar da jini ne kamar yadda banar jannu sun kai. Kun gane ko? Allah ya ce musu na san abin da ba ku sani ba, ku bari in yi wannan halitta. To kuma ba an yi halitta kuma shedan shi ko shi a farkon wanda ya saba. Kun ga shedan innahu kana min aljinn, shi cikin aljannu. Lokacin da Allah ya ce awa Annabi Adamu sujuda, fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'una illa iblis. Duk mala'iku gaba ɗaya sun yi sajada, yan bancin ɗan lisu, ɗan lisu ɗaya ya ƙi sajada. Kun gane ko? Da saboda haka aljannu su an ka fara halitta kuma su sun ka fara saba ma Allah. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da su. Ma baina sama'i wal ardi shay'un illa ya'lamu anni rasulullah illa asiyal jinni wal ins. Kuma kun san ko can ga Qur'ani haka Allah subhanahu wataala ya ce ko wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, an ka fara gabatar da aljanna. To wannan shi yasa. To wa misluhu an Abdullah ibn Abi Awfa, akwai lokaci. To an rawaita kwatankwacin wannan hadisin daga Abdullah ibn Abi Awfa. Wannan hadisin na wato abin nan na abin nan qisatul jamal, maganar raƙumi ga manzon Allah da sujadar raƙumi. Abdullah ibn Abi Awfa da shi da mahaifin shi duk sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sun halarci yaƙuƙa daban-daban waɗanda manzon Allah ya yi. Kuma kun san shine annabi yawa addu'a shi Abdullahi ibn Abi Awfa lokacin da ya kawo sadaka. Ce Allahumma salli ala ali Abi Awfa. Hadisin suna nan cikin dalailin nubuwa. An kawo shi complete kuma bai haƙi ya rawace shi. Wa fi habarin ahara, ga wani labari na daban. An gane ko fi hadisul jamal, ga hadisin gana raƙumi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sa'alahum an sha'anihi. Manzo Allah ya tambaye su al'amarin shi wannan raƙumin. Fa ahbaruhu, sun ka bashi labarin annahum aradu zabhahu. Lalle sun nufi su yanke shi. To aje shi raƙumin haka ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan annabi ya ƙara jawabi. To sai raƙumi yayi magana da annabi. Yace yanzu abin da mutanensa masu shi ke shawara su yanke shi. To shi ne sai annabi ya tambaye su mi Allah barin su tare da wannan raƙumin. Sun ga lalle suna nufin yankan shi. Kuma da shi raƙumin ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, ma'aiki ya ce musu su mutanen Wangara raƙumin da a cikin lambu, innahu shaka kasratal amal wa qillatal alafi. Wannan raƙumin ya kawo min ƙarar yawan aiki da kuke sa shi da kuma ƙarancin tamna, za ku ba shi abinci kun kuna wahal da shi. Kun gane ko? Wa fi riwayatin, wata riwaya, innahu shaka ilayya annakum aradtum zabhahu, ya kawo min ƙarar cewa kuna nufin ku yanke shi. Ba'da an ista'amaluhu fi shaqil amali, Bayan kun wahal sai kun aikata sai da ayyuka masu wahala. Min sigarihi, tun shina ɗan ƙarami suna cikin yi muku abin na aiki na wahala har ya kawo yanzu, ila an balagal kibar, har ya tsuha. Yanzu kuna nufin koyan kashi shi a sakamakon da za ku yi mishi. Shi abin da raƙumi ya gaya ne. Wa qalu na sun ga ce lalle haka ne, raƙumi ya waɗa gaskiya, abin da raƙumi ya faɗi ya yi gaskiya. To sai To an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato abin nan, shi ya sai raƙumin gare su. Annabi shi ya sai wannan raƙumin ya tafi da shi. Saboda haka ƙarar da raƙumi ya kai, annabi ya amshi wannan ƙarar ta raƙumi. Ga wata riwaya kuma, wanga raƙumin ba wancan na da a cikin lambu ba. Wanga wani raƙumi na, don ƙisar raƙumin tana da yawa. Sai wani raƙumi ne ya kama annabi ƙarar jama'arsa. Sun aikata sai tun yana yaro, kuma aiki mai wahala, ba su ba shi abinci. Yanzu ya tsufa ya kasa aiki, sun ce yankan shi za su yi. Sun gane ko? To qalruya fi qissatil adaba'i ko? Shine. Sannan an yi riwaya da qissar tago ma'aiki da ake ce ma adaba'u. Eh, an san cewa adaba'u tana cikin wato abin da tagon da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa kana naqatuhul adaba'u tukallimu. Ita ce ke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ma'aiki yana samanta, suna tafiya suna hira. Kamar da kake hira da abokinka. Haka manzon Allah yake hira da ita wannan taguwar. Adaba'u manzon Allah ya sa mata. Sosai. Wa kalami halin nabi, da maganar da take wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'rifi halahu bi nafsiha, da sanarsuwarta kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In gane ko? To sai mi. Wa mubadaratul ushbi ilaiha, da kuma gaugawa haki. Wato haki yana da gyangyanta zuwa ga bakinta. Ita ta goma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ta je kiyo, to hakin da kansa ke cirewa. Na dama ya ciro, na hagu ya ciro, na gabanta ya ciro, na bayanta ya ciro. Hakin na da gyangyanta zuwa ga bakinta. Saboda zamanta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darajar ma'aiki sallallahu alaihi duk wanda aka zartar ta wuce nan. Tagu annabi ba fa annabin ba, taguwarsa wadda adda alaka da shi. To wanga haki gashi shi ke cirewa da inda yake wanda addamanta. Na hagunta ya cire, na gabanta ya cire. An gane ko? Na bayanta ya cire, haki na gwaggoriyo. Kowane na son ta fara cin shi. Saboda zamanta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar aina ma laysa yaqilu qad ulhima ma laysa yulhamul uqala. Yau ga abin da bai da hankali an cusa masa abin da ba a cusa ma mai hankali ba. Abin da haki yayi aikin masu hankali ne. Haki na da hankali? Yana da hankali haki? Bai da hankali. To ga haki na yayi aiki irin na masu hankali. Ta goma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haki na burin wannan taguwar ta ci shi. Shi na ce wa ya tabadaru ila hal uswa fi ra'ayi ko wa tajannubul wuhush laha, da kuma nisantan namun daji gare ta. Namun daji ba su kusantar ta in ta shiga daji. An gane ko? Wanda da'uhum laha innaki li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka namun daji ke cewa ke ta goma manzon Allah kike, ba mu taba ki. An gane ko? Saboda haka innal wuhusha tasajannabuha, suna nisantar ta. Sai mu ci gaba. Wa annaha lam ta'kul wa lan tashrab ba'da mautihi hatta matat. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, bata koma ci ba, bata koma sha ba, hatta mata ita ma ta mutu saboda bakin cikin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanar da ita annabi ya rasu.
Kamar yadda mun kai bayani ko, Allah ya sanar da dabbobi da tsuntsaye rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Zu'aib al-Hudhali ash-Sha'ir yana ƙauyen su, ya ji hankaka ta wuce, tana kuka, tana magana da Larabci, tana qubidan nabiyyu Muhammadun fa uyununa turiddu mu alaihi bitiskami. Qubidan nabiyyu Muhammadun, an karɓi annabi Muhammad, an karɓi rayuwar manzon Allah. Fa uyununa tuzriddu alaihi, idanuwan mu suna zubar da hawaye akan rashin manzon Allah, bitiskabi, da kwalala, ma'ana da yawa. Abu Ru'ayb al-Hudhali ash-Sha'ir ce ga hankaka ya ji manzon Allah ya rasu. Da saboda haka da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye duk an sanar da su wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an ce kwananta 3 da annabi ya rasu, sai ta kwan 3 babu ci babu sha. Saboda haka yunwa da kishirwa sun kashe ta saboda baƙin cikin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'adaba'u kenan. So warawa mana wahada, akwai lokaci eh ta wa annaha lam ta'kul wa lam tashrab ba'da mautihi hatta matat. To sai mi to zakarahu al-Isfira'ini, malam Isfira'ini rahimahullah, an gane ko, shi a mace wannan kissa. To warawa mana wahada, ina ganin ne ya kamata mu sa aya saboda yanayin lokaci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shi kuma kuracen Makka da sun kawo annabi runha sadda an gaci Makka da yaƙi. To shi a hadisin da za a fara, sun hagayyato junansu, annabi na cikin rana, sun kai masa inuwa, sun kai mai abin nan hema, sun kai mai lema, sun hage waye shi. Annabi ya samu su albarka. In ka zo maka hagawa da suke ka ba abin ga ko addu'an manzon Allah ce wadda ya musu. In ka zo maka nace kana ganin abin nan yadda kuracen nan na Makka suke, eh, kamar ruwansu ake yi ne hakika. To hal hunaka su'al? To na'am, na ganin an ce babu tambaya ko sai mu yi abin nan, sai mu yi hatama. Wata abin da muka karanta bisa ga sawaba, Allah ka ba mu ladarsa, kuskure Allah ya gafarta mana.